Sha Allahu Abdul, ka kau rayuwa ai sai godiya, alhamdulillahi. Gaskiya alhamdulillahi sai godiya. Dala na miliyan 50, dala Amerika, kaga kau sai godiya gaskiya. To masha Allahu, dala miliyan 50. Wani mutum ne a nan Najeriya, nan Lagos yake. Ya ga asirinmu ya ɗauka ya mana magana, kuma alhamdulillahi mun yi masa aiki. Akwai wani aiki da na fitar da na yi bayani na saifa, wanda na ce na fitar ma wata mata a Zandar a nan Nijar. Na fitar mata da saifa na miliyan 50. To wannan bidiyon wannan mutumin ya kalla, Abdul daga nan Lagos yake. Sai ya kalli bidiyon, sai ya ji abin ya burge shi, sai ya ce amma ba zai iya yi ba, za a yi a yi masa. Muka yi magana da shi, to ga nan shi ma an fitar masa da dala na Amurka, dala miliyan 50. To kaga ai sai godiya, alhamdulillahi. To bidiyon ne ya yi ya turo mana, ya ce ga kuɗin nan, shine na ce bari in sake jaddada bidiyo, in sake jaddada bayani akan wannan sirri. Saboda gaskiya wannan sirrin, ɗan uwa, in dai ka kasa aikata wannan sirrin, to rashin rabon naka ya kai. Shi Allah fa ba shi zai zo hannu da hannu ya miƙo ma kuɗi ba. Shi Allah ne, inna Allaha yarzuqun nasu bin nasu, shi ke azurta mutane ta hanyar mutane. Duk wanda kaga Allah ya ma arziki, ba hannu da hannu Allah ya ba shi ba, sila ne. Eh, sila ne. To ka ɗauki wannan sirrin, ɗan uwa, ka aikata shi, za ka mallaki miliyan 50. Ko naira kake so, ko saifa, ko riyal, euro, cedi, pounds, ringgit, lira ko dirhami, ko kana sa riyal na miliyan 50. Wannan asiri ne gaskiya wanda kar kai wasa da shi. Eh, kar kai wasa da wannan sirrin. Kuma in ba ta hanyar wannan sirrin ba, ban ga hanyar da za ka bi ka mallaki miliyan 50 cikin awa 3 ba. Gaskiya ban ga hanyar ba. Cikin sauƙi dai, ko dare ko rana, cikin awa 3 kacal zai wahala. Kuma kuɗin da za ka kashe fa ba su fi 500,000 ba, naira 500,000 kacal, wanda ko aro su za ka yi ko ka yi wasu abubuwa. In saifa ne bai fi ka kashe jaka 300 kacal ba. Kai, Allah dai ya sauwaƙe. Ka samu akwati babba irin wannan, akwati ko ta lefe ko a daka ko wannan, ka dai samu akwati mai kyau. Ka sayo turaren tafutul jinni, modin ɗin Saudiyya, sai ka zuba kaucin mangwaro da kaucin gora, sai ka zuba a ciki, ka juya turaren ka rufe, sai ka yi lazumin ka na tafuttu fu'adakal ayyama fatta wa tanhitu jismaka sa'atu nahata. Tafuttu fu'adakal ayyama fatta wa tanhitu jismaka sa'atu nahata. Ka yi shi ƙafa 24,000 daidai, nan take buɗe.